An fara sauraron shari'ar wasu da ake tuhuma da zama masu ra'ayin 'yan Nazi a Jamus. Iran ta musanta dakatar da aiwatar da hukunci akan wasu masu zanga-zanga kamar yadda Trump ya bayyana. Tashar DW ta tattauna da jagoran Uganda da ke ɓuya. Wasu matasa takwas da ake zargi da zama mambobin wata ƙungiya ta masu tsatsauran ra'ayi da ke yunkurin samar da gwamnati mai ra'ayin 'yan Nazi sun gurfana a gaban kuliya a birnin Dresden da ke gabashin Jamus. Masu shigar da ƙara sun yi amanar cewa mutanen mambobin ƙungiyar 'yan awaren Saxon ne da aka kafa a shekara ta 2020 da mambobi kimanin 20. Ƙungiyar da ke yada manufofin kyamar baƙi da kyamar Yahudawa da kuma tsatsauran ra'ayin addinin Kirista. Masu shigar da ƙarar sun bayyana cewa ƙungiyar ta 'yan awaren Saxon, ko kuma SS a taƙaice, ta yi amanar Jamus za ta rushe nan da wani lokaci. Kuma a lokacin ne za su kafa ƙasa mai aƙidar jagoran 'yan Nazi Adolf Hitler. Firaministan Faransa Sebastien Lecornu ya tsallake ƙuri'ar yankan ƙauna da masu ra'ayin sauyi a majalisar dokokin ƙasar suka shirya kaɗa masa, biyo bayan yunƙurinsa na tilasta wucewar kasafin kuɗi a majalisar. Zada ya bayyana hakan da wata gagarumar nasara duk wada ƙalubalen da Prime Minister ya fuskanta, wanda a Talatar da ta gabata ya yi amfani da kundin tsarin mulki tare da tilasta wucewar wani ɓangare na kasafin kuɗin wannan shekara ta 2026 a majalisar dokokin. Kasafin ya wuce ba tare da an kaɗa ƙuri'a ba bayan da ya cimma yarjejeniya da jam'iyyar masu ra'ayin gurguzu a ƙasar. Hakanan ma yunkurin da 'yan jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa suka yi na sake kaɗa masa ƙuri'ar yankan ƙaunar bai cimma nasara ba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya bayyana cewa tattaunawar sulhu da ƙasarsa za ta yi da makwabciyar ta Rasha a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta mayar da hankali ne kan batun da ya shafi 'yancin mallakar yankuna. Yayin hira da ya yi da manema labarai, Zelensky ya ce batun Donbass zai kasance kan gaba a abubuwan da tattaunawar za ta mayar da hankali. Yankin gabashin Donbass da ya ƙunshi gundumomin Ukraine da suka haɗar da Donetsk da Luhansk. Amurka ta kwashe tsawon watanni tana ƙoƙarin ganin Rasha da Ukraine sun zauna domin nemo maslaha a yankin da suka kwashe shekaru suna gwabza a yaƙin da suka kwashe shekaru suna gwabzawa. Sai dai har yanzu ƙasashen biyu makwabtan juna na da batutuwan da suka gaza amincewa da su. Moscow ta bayyana iko da baki ɗayan yankin Donetsk da ke gabashin Ukraine da kuma iko da kaso 80 cikin 100. Sai dai Kiev ta ƙi ƙememe da ƙin amincewa ta fice daga cikinsa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ma'aikatar Shari'a ta Iran ta yi fatali da wani bayani da shugaban Amurka Donald Trump ya yi cewa ta dakatar da aiwatar da hukunci akan waɗanda suka fito zanga-zanga a ƙasar. Gidan rediyo mallakar gwamnatin ƙasar ya ruwaito alƙalin alƙalai Muhammad Mujahidi Azad na ƙaryata batun na Trump da cewa ƙarya ce tsagwaranta. A makon da ya gabata ne dai shugaba Trump na Amurka ya bayyana cewa Tehran ta dakatar da aiwatar da hukunci a kan masu zanga-zanga 800 sakamakon barazanar kai farmakin soja da Amurkan ta yi mata. Babban jagoran adawar Uganda Robert Kyagulanyi da aka fi sani da Bobi Wine ya bayyana cewa iyalansa na cikin abin da ya bayyana da hadari na kullen sojoji a gidansa. Bobi Wine ya bayyana hakan ne ga wakiliyar kafar yada labarai ta Deutsche Welle Sela Oneko, inda ya mata ƙarin haske kan yanayin da yake ciki bayan zaɓen shugaban ƙasa a Uganda. Jagoran adawar ta Uganda dai ya shiga buya ne bayan da babban hafsan hafsoshin ƙasar Muhoozi Kainerugaba, wanda kuma ɗa ne ga shugaban ƙasar da ya sake yin tazarci a karo na bakwai Yoweri Museveni, ya buƙace shi da ya miƙa kansa ga mahukunta tare da danganta shi da ta'addanci. Dubban magoya bayan jagoran adawar Afirka ta Kudu Julius Malema sun yi dandazo a harabar kotun yayin da ɗan jam'iyyar Economic Freedom Fighters EFF ke dakon a yanke masa hukunci kan zarginsa da harba bindiga a sama a shekara ta 2018. A watan Oktobar bara ne aka tabbatarwa da Malema laifukan da ake tuhumarsa da suka haɗar da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba, da amfani da makami a bainar jama'a da kuma yin ganganci ga kayayyakin al'umma. Malema da zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan kaso ko kuma hukuncin da bai kai hakan ba, ya musanta zargin inda ya ce bindigar wasan yara ce. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta gaida Latifa Mustapha Jafar da ta fassara ta kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa ƙasar Sudan da ke fama da rikici ta amince da wani sabon ƙudurin yin sulhu da mayaƙan RSF wanda ƙasashen Amurka da Saudiya suka gabatar. Muna tafa da shirye-shiryen dandalin matasa da jika karu da kuma wasiƙun ku masu sauraro. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Yayin da ya rage ƙasa da shekara ɗaya ga babban zaɓen Najeriya, 'yan adawa da kuma ƙungiyoyi sun fara aza ayar tambaya kan makomar zaɓen da ma sahihancinsa, bayan da Majalisar Dattawan ƙasar ta kasa amincewa da sabuwar dokar zaɓe da ke shirin jagorantar tsarin zaɓen. Ana sa ran 'yan Najeriya dai su fita rumfunan zaɓe a tsakanin watan Nuwamba da ke tafe da kuma Fabrairun baɗi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Kama daga masu adawar da ke shirin taka rawa zuwa 'yan kallo a zaɓukan da ke tafe dai. Hankula na tashi a cikin tarayyar Najeriya bisa yiwuwar sake kwatawa a zaɓukan ƙasar da ke gaba. Kulakulai da daman gaske da suka hada da sanar da sakamako na kai tsaye da daman zaɓe na wuri ne dai majalisun ƙasar guda biyu suka nemi su gyara a sabuwar dokar zaɓen ta shekarar ta shuɗe. To sai dai kuma a yin da majalisar wakilai ta ƙasar ta kai ga amincewa bisa dokar, 'yan wasu dattawa dai sun ja kafa har zuwa watan Janairu na bana, ba kuma tare da nuna alamu na amincewa bisa daftari na sabuwar dokar ba. Abin kuma da ya ɗauki hankali cikin ƙasar tare da gargaɗin komawa gidan jiya ɓangare na tsoho na mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya da ke faɗin da kamar wuya sahihin zaɓe ya tabbata cikin ƙasar ba tare da sabuwar dokar zaɓen ba. Gargaɗin na Atiku Abubakar dai na zuwa ne a lokacin da gungu na masu kallon zaɓe a cikin tarayyar Najeriya suke faɗin ƙasar na shirin faɗawa ruɗu ba tare da sauya lawa ɓangaren dattawan ba. Ana dai lissafin zaɓen na shekara ta 2023 a matsayin na baya ga dangi cikin batu na sahihanci, bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ta sa kafa ta shure tsari da matakan zaɓen iri-iri bisa hujjar ba sa tsarin doka. Ladan Salihu dai yana zama mataimaki na kakakin jam'iyyar ADC ta Atiku, kuma ya ce rawa cikin gidan dattawan ne ke aiken tsoro a zuciyar ta ƙasar a halin yanzu.
To idan ka tuna a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya je ya kai kasafin kuɗi na wannan shekarar da ake ciki, ai ya yi shagube, ya ƙara musu ma tamkar sun samu maimaicin abin da suke kai yanzu kenan. Aka ankarar da shi cewa ai kuskure shugaba kai, ya ce a'a. To in ka dubi wannan zaman da kuma abin da ke faruwa yanzu da dambarwar da ake yi a kan dokar zaɓe, za ka fahimci cewa ana jiran lokaci ne kawai ya zo. Ba su ganin abin da zai haifa wa ƙasarmu da dimokuraɗiyyarmu. Abin da suke kallo kawai, ya za su samu mulki, ya za su dawo, ya za su yi karan tsaye wa doka.
Ƙoƙarin cika buri ko kuma gyara cikin kurakuran can baya dai. Tuni hukumar INEC ta samu shugabanci sabo ko bayan alƙawuran inganci cikin tsarin zaɓen da ke ƙasar a nan gaba. Duk a ƙoƙarin sauya da dama cikin suna da ƙila ma ƙimarta. Jeri na matakan kuma da daga dukkanin alamu suka kasa burge 'yan ƙasar da daman gaske. Wata ƙuri'ar jin ra'ayi da ƙungiyar Yiaga Afirka mai kallon zaɓen ta gudanar da alga misali na nuna mafi yawan 'yan ƙasar ba su da imani na sahihin zaɓe a ɓangare na hukumar zaɓen. A wani Musa Rafsanjani jigo ne a ƙungiyar 'yan kallon.
Da kansa shugaban hukumar zaɓen da kuma wasu kwamishinoni da suke cikin hukumar zaɓen, ana ganin cewa wato su 'yan jam'iyya ne na gwamnati mai ci. To wannan shi da kansa zai kawo rauni a cikin ingancin zaɓen. Kuma sannan idan har aka zo aka gyara dokokin zaɓen da suke daɗa tabbatar da cin hanci da rashawa da rashin adalci da maguɗi a cikin zaɓe, to haƙiƙa kam zaɓe na 2027 zai samu rauni da rashin yarda da amincewa a Najeriya.
Nasara ko asarar zaɓe dai, tarayyar Najeriya tana tsakanin kaiwa zuwa sahihin zaɓen da kuma fuskantar fushin ƙasar Amurka da sannan hankali ke mai da ido cikin ƙasar a halin yanzu. Duk da cewa dai ta iso cikin batu na kare haƙƙi, hankalin Amurkawan dai sannan hankali na ta karkata zuwa ga shugabanci na ƙasar da ke zama mafi tasiri a nahiyar Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, inda ake ci gaba da mayar da martani kan hukuncin kotun kolin ƙasar na wanke Mejo Hamza Al-Mustapha, dogarin tsohon shugaban kasa marigayi Janar Sani Abacha, daga zargin kashe mai ɗakin Chief MKO Abiola, wato Kudirat Abiola. Kotun ta kuma kori dukkanin karar da gwamnatin Legas ta yi akan wannan shari'a. Ga Uwais Abubakar Idris da cikakken rahoto.
Bayan kwashe shekaru 30 ana tafka wannan shari'a ne da kotun kolin Najeriya ta yanke wannan hukunci da ya nuna a yanzu an wanke Mejo Hamza Al-Mustapha, dogarin tsohon shugaban Najeriya marigayi Janar Sani Abacha, daga wannan zargi na kisan Kudirat Abiola, inda ta jaddada wancan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a Legas akan shari'ar a shekara ta 2013. Bakin alƙalan kotun dai su biyar ya zo ɗaya akan wannan hukunci na zargin kisan da aka yi wa Kudirat Abiola a watan Yunin 1996. Na nemi jin ta bakin Mejo Hamza Al-Mustapha akan sakamakon wannan shari'a. Shin ina batun yafiya da ma neman a biya shi diya?
Kaga yau shekara 11 kenan da aka yi appeal ɗin, tsoron kada ne nemi diyya. Ni na ce na yafe wanda ma suka yi ta duka na, wanda na gane da wanda ban gane ba lokacin da suke duka, dan suna zuwa suna rufe fuska. Masu ƙona ni da wuta da ledan nan ma yau na gansu su zo, ni waɗansu wanda na girme su ni yayan su ne, ko waɗansu da yawa ba za su zo ba, amma already waɗansu suna tare da ni. Rayuwa, abin da ya wuce ya wuce, ba wanda isa ya dawo da shi.
Kotun ta yi fatali da ɗaukaka ƙarar da gwamnatin jihar Legas sai ne akan wannan shari'a. A lokacin da take yanke hukunci, mai shari'a Uwani Abba Aji ta tsawatawa gwamnatin jihar Legas ɗin saboda dalilai marasa tasiri da ta ɗauka akan shari'ar. An kwashe shekaru 10 ana jira ba tare da ci gaba da shari'ar ba, abin da ya haifar da wannan jinkiri. Malam Murtala Gamji na cikin mutanen da suka daɗe suna gwagwarmaya ganin an yi wa Mejo Hamza Al-Mustapha adalci tun ma a lokacin da ake tsare da shi.
Gaskiya mun ji daɗin abin da ita kotun koli ta yi, an wanke shi, dama wankekke ne. Mu a matsayinmu na wanda muka fara wannan struggle ɗin ko gwagwarmaya na Free Major Hamza Al-Mustapha, muna university, malamanmu sun gaya mana, kuma mu mun sani based on our bincike, don duk wanda yake university a lokacin ya san abin da yake faru.
Tun da farko dai lauyan da ke kare Mejo Hamza Al-Mustapha, Paul Dawudu, shi ne ya buƙaci kotun kolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar tare da wanke Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda ya sha fuskantar zarge-zarge bisa aikin da ya yi tun bayan rasuwar tsohon shugaban Najeriya marigayi Janar Sani Abacha. Comrade Isa Tijjani ɗaya daga cikin na kusa da Mejo Hamza Al-Mustapha ne.
To zan ce alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan magana. Shi kuma ya ƙoƙari ya manta abubuwan da aka yi, duk da dai zai yi wahala. Amma ko in ce maimakon in ce ya manta, zan ce ya yafe wayanda suka ci masa zarafi, suka ci mutuncinsa.
Irin tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan shari'a ya nuna yadda jinkirin yanke hukunci ke zama gaza yi wa wanda ake tuhuma adalci a Najeriya. Domin baya ga tsadar ɗaukan nauyin lauyoyi, da yawan waɗanda ake zargi na kwashe tsawon shekaru ne suna zaman jiran shari'a a garkame. Wasu ma na zarta shekarun laifin da ake tuhumar su da aikatawa idan da za a ce an yanke musu hukunci. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai Sudan, bayan da ta jima tana fatali da duk wani ƙuduri na sasantawa da mayaƙan RSF da ke mata tawaye. A yanzu rundunar sojin ta Sudan ta amince da wani sabon ƙudurin yin sulhu da 'yan tawayen. Ƙudurin da ƙasashen Amurka da Saudiya suka gabatar. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahirar Masar.
Sabon daftarin da aka yi wa take da watanni 6n farfado da Sudan, Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ne ya nemi Amurka ta tsoma bakinta don gabatar da shi da kuma samun tabbacin aiwatar da shi sau da kafa, bayan da ya alkawarin zuba makudan kuɗaɗe don sake ganin an farfado da ƙasar ta Sudan. Faisal bin Farhan, ministan harkokin wajen Saudiya ne da ya yi ƙarin bayani kan dalilin da ya sanya Saudiya dagewa don ganin an kawo ƙarshen yaƙi da farfado da ƙasar Sudan.
The deteriorating humanitarian situation has been driven by the escalation.
Ya ce taɓarɓarewar ayyukan agaji a Sudan sakamakon ci gaba da yaƙin da ake, wanda har ya kai ga mutane kimanin miliyan 15 sun tsunduma cikin balahirar yunwa, na daga cikin dalilan da suka sanya mu sake zabura a wannan karan ma don gabatar da wani sabon ƙudurin Don haka a yanzu ma idan ba mu gaggauta kawo ƙarshen wannan annobar ba, to mu kanmu al'ummar Larabawa baki ɗayan mu ma iya faɗawa cikin irin wannan yunwar ko kuma ta shafe mu.
About 5.1 million people have been displaced, both inside and outside Sudan. People have crossed Sudan's borders. Credit to neighboring countries.
Abin takaici ne a ce su kansu jagororin yaƙi a Sudan za su ci gaba da fatali da taye-tayen tsagaita buɗe wuta da ƙudurorin neman yin sulhun da ake ta musu, waɗanda adadin su sun kai sau shida cikin tsukin shekaru 3. Kamar yadda tun ta fari Saudiya ce ta fara gabatar da ƙudurin taron birnin Jidda don kawo ƙarshen yaƙi a Sudan, a yanzu ma ba mu ƙasa a gwiwa ba. Muna fatan wannan ƙudurin da za mu gabatar shine na ƙarshe da zai kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Sudan.
Facilitating peace and security in Sudan.
Sabon daftarin Amurka da Saudiyan dai ya nemi a tsagaita buɗe wuta nan take ba tare da ginda ya sharɗa ba har na tsawon watanni 6. Kana ya gargaɗi ƙasashen da suke tsoma baki a cikin rikicin na Sudan da ko dai su tsame hannayensu ko kuma su gamu da gamansu. Hakanan batun kira ga rundunar sojin Sudan da ta raba gari da ƙungiyar Muslim Brothers ta 'yan uwa musulmi na daga cikin abubuwan da ƙudurin ya ce dole ne sojojin su yi shi sau da ƙafa, bayan da aka zargi mayaƙan jihadi na ƙungiyar da yin kaka gida a cikin rundunar sojin ƙasar ta Sudan tun bayan ɓarkewar yaƙi a ƙasar. Tuni dai jakadan Amurka na musamman a ƙasar ta Sudan, Mas'ud Bulus, ya yi barazana da kakkausar lafuza kan jagororin ƙasar ta Sudan dangane da wannan sabon ƙudurin da ya ce shine na ƙarshe da Amurka za ta gabatar musu.
We have appealed and we have asked repeatedly.
Ya ce mun jima muna roƙo da magiya ga ɓangarori biyu masu gwabza yaƙi a Sudan da su tsagaita buɗe wuta, kana su ba da dama don gabatar da ayyukan agaji yadda ya kamata, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Wannan sabon ƙudurin da muke gabatarwa a yanzu ƙuduri ne na dolen dole, ba na zaɓi ba. Dole ne cikin gaggawa a ɗauki duk matakan da suka wajaba don kawo ƙarshen matsalolin ayyukan agaji a ƙasar.
Humanitarian crisis.
Masharhanta dai na ganin cewa wannan matakin da Saudiya ta ɗauka na haɗa ƙarfi da ƙarfe da Amurka kan kawo ƙarshen yaƙi a Sudan bai rasa nasaba da rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙasar ta Saudiya da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a ƙasar Yaman, ƙasar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge ta da hannu dumu-dumu a goyon bayan 'yan tawayen RSF na Sudan ɗin da ake zargin su da aikata manyan laifukan yaƙi. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka tare da Latifa Mustapha Jafar.
Ba mu fara da jaridar Neue Zürcher Zeitung da ta rubuta sharhinta mai taken sama da mutane 160 aka sace a wata coci a Najeriya, ko da yake da fara mahukunta sun musanta. Jaridar ta ce a wani ƙauye a yankin arewacin Najeriya a Lahadin da ta gabata aka sace sama da masu ibadar 160. Kafofin yada labarai na ƙasa da ƙasa da na Najeriya ne suka ruwaito bayan samun rahoto daga ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar da kuma mazauna yankin. Wasu mutane ɗauke da makamai ne suka yi awon gaba da masu ibada a cocin da ke yankin Kurmin Wali, kamar yadda jami'an 'yan sanda da mahukuntan jihar Kaduna da abin ya faru suka tabbatar, inda suka ce suna iya ƙoƙarin su domin ceto mutanen. Neue Zürcher Zeitung ta ce a watannin baya-bayan nan gwamnatin Amurka ta yi zargin cewa ana halaka Kiristoci a ƙasar da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Amurka ta kuma sanya Najeriya a cikin ƙasashen da ke da haɗari. Ita kuwa jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta rubuta nata sharhin mai taken shugaban ƙasa a karo na bakwai. Tsohon ɗan tawaye Yoweri Museveni ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Uganda, yayin da jagoran adawa Bobi Wine ya shiga ɓuya. Jaridar ta ce bai kamata sakamakon zaɓen da aka bayyana a hukumance ya bayar da mamaki ba. Duk da haka shugaba Museveni ya yi tsallen murna yayin da hukumar zaɓe ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da ke yankin gabashin Afirka. Mai shekaru 81 a duniyar ya lashe zaɓen da kaso 71 bisa ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Tsawon shekaru 40 kenan tsoho mai malafa, kamar yadda ake kiransa a Uganda, ke mulkin ƙasar, inda a yanzu ya sake yin tazarce. Zai shugabanci ƙasar na tsawon wasu shekaru 5 a karo na bakwai a wani salon mulki mai kama da na mutuka raba. Tuni jagoran adawar ƙasar Bobi Wine ya bayyana zaɓen da na gaibu a shafinsa na X. Masu sanya idanu sun shaidar da cewa sojoji da 'yan sanda sun yi tsayuwar daka a rumfunan zaɓe da dama, kana an tafke wakilai da mambobin jam'iyyar adawa masu yawa.
Ba mu karkare da jaridar Site Online a nata sharhin mai taken ambaliyar ruwa ta shafi sama da mutane 500,000 a Mozambique, kimanin mutane 100 sun rasa rayukansu, sannan a hankali adadin na ƙaruwa. Jaridar ta ce ofishin kula da agajin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA a Mozambique ya bayyana cewa adadin mutanen da ke neman agajin jin kai a ƙasar na ƙaruwa. Ofishin ya ce sama da mutane rabin miliyan na cikin halin ni'yasu. Ƙasashe da dama a yankin kudu maso gabashin nahiyar Afirka sun tsinci kansu cikin ibtila'in ambaliyar ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barnar da ruwan ya yi na da yawa. Ruwan ya lalata hanyar kusan kilomita 5,000, ciki har da babbar hanyar zuwa Maputo, babban birnin ƙasar. Mutane kimanin kaso 90 cikin 100 sun ƙauracewa gidajensu.
To madalla, a gaida Latifa Mustapha Jafar. Kuma da wannan sharhi ne.